وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447. Jiya mun fara Suratul Najmi, mun tsaya akan aya ta 28. Yau cikin yarda Allah za mu ɗaura akan aya ta 100 da aya ta 29. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
الحياة.
ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Allah madaukakin sarki yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa a'rid amman tawalla an dhikrina, kau da kai ga barin waɗanda suka juya wa ambatonmu baya, shine Qur'ani. Duk wanda ya juya wa Qur'ani baya, ana ga Annabi sallallahu kar ya tada hankali ko ya damu da lamarinsa, ma'ana ya juya ba ya kau da kai ga barin shi. Wanda ya zaɓi barin Alƙur'ani, walam yurid illa alhayatad dunya, ba komai ya nufa ba sai rayuwar duniya. Zalika mablaghuhum min al-ilm, kuma iya abunda shine makura wajen abin da ya sani kenan, shine abin da ya shafi rayuwar duniya. Wanda ya zaɓi rayuwar duniya akan lahira, ya zaɓi rayuwar duniya akan addini, ya dukufa faɗi tashinsa gaba ɗaya, duk abin da ya shafi duniya shine yake ta ƙoƙarin sani, amma abin da ya shafi addininsa bai sani ba. Yanda ake alwala ba damuwansa ba ne, yanda ake sallah ba damuwansa ba ne, waye mahaliccinsa bai damu ba, waye manzonsa duk bai damu ba. Amma da za ka tambaye shi dangane da abin da ya shafi sarrafa dukiya da kuma harkoki na duniya da kuma abubuwa da ke wakana a duniya, siyasar duniya, to idan ya zo yana zana maka, kai ka ce shi ya tsara duniya. Don wannan shine makura inda abin da ya sani kenan. To wanda ya zaɓi irin wannan rayuwa ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam kar ya rinƙa jin damuwa a ransa akan wa'annan, ya ɗauke hankalinsa akan su, ya damu da waɗanda suka damu da addini, ya damu da waɗanda suka damu da fahimtar waye ne Ubangiji, ya damu suka damu da lahira. Shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa manzon Allah. Kuma abin da Allah yake gaya wa manzon Allah kamar yana gaya mana ne mu gaba ɗaya. A lokacin da ka yi ƙoƙarin jawo hankalin mutum zuwa ga addini, sai ya nuna maka shi addini ba shine damuwansa ba, shi duniya shine damuwansa, to kar ka biye masa, ka ƙyale shi ya je ya nemi duniya ne. Shi duniya in an kwatanta shi da lahira, ina bakin me yake? Ba komai ba ne. Zalika mablaghuhum min al-ilm, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Allah ya ce lallai Ubangijinka shine masanin wanda ya bata ga barin tafarkinsa, kuma shine masanin wanda ya shiryu. Saboda haka wanda yake ɓatacce Allah shine masani, wanda yake kuma shiryayye Allah shine masani. Kai naka isarwa ne kawai, ya Rasulullah. Saboda haka ba damuwanka ba ne cewa don ka isar da sako wani bai shiryu ba. Wannan ba aikin ka ba ne shiryar da mutum. Aikin ka isar da abin da aka turo ka, ka isar ne. Shiryarwa da kuma rashin shiryarwa yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم. هو أعلم بمن اتقى.
Allah madaukakin sarki ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Na Allah ne abin da ke cikin sama da kuma abin da ke cikin ƙasa. Malaman tafsiri suka ce wannan kalma kalma ce mu'tarida tsakanin maganan baya da kuma abin da zai zo gaba. Allah subhanahu wataala ya kawo wannan kalman ne don ya bayyana mana girmansa da kuma ƙuduransa. Wanda aka ce shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, kuma ya mallaki saman, ya mallaki ƙasa, yake sarrafa su, to ka san a sai girmansa ya fi sama da ƙasa ne. Saboda haka Allah mai iko cikakke, kuma Allah mai girma ne wanda ba a iya kwatanta girmansa, kuma maɗaukaki ne Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce liyajzi allazina asa'u bima amilu. Allah shine masanin wa'anda suka bata da kuma wa'anda suka shiryu. Liyajzi allazina asa'u bima amilu, don ya sakanya ma wa'anda suka munanta aiki da irin aikin da suka yi. Wa yajzi allazina ahsanu bil husna, su kuma wanda suka kyautata aiki, Allah zai musu sakayya da kyautayi. Idan mutum ya aikata aiki mummuna, to sakamakon mummuna Allah subhanahu wa ta'ala zai yi masa. Idan mutum ya aikata aiki mai kyau kuma, za a yi masa sakayya ne da kyakkyawa, wanda shine aljanna. Sakayya mummuna kuma shine wuta. Abin da yake aiki mummuna kuma shine abin da shari'a ta hana. Abin da yake aiki mai kyau kuma shine abin da shari'a ta umurta. Duk wanda ya aikata aiki kowane iri ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa sakayya. In alkhairi ne, alkhairi; in kuma sharri ne, sharri. To sai Allah subhanahu wa ta'ala a nan gaba yake kwatanta mana waɗanda suke aikata kyawawan ayyuka, su ne allazina yajtanibuna kaba'iral ism, su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai, wal fawahisha, da kuma alfasha, illa lamam, sai dai irin ƙananan zunubai. Alkabira shine laifi wanda nassi ya nuna cewa kabira. Akwai wasu laifuka, ayyuka da za ka samu ko nassin Qur'ani ko nassin hadisi ya kira wannan aiki a matsayin kabira. Inna akbarul kaba'ir, sai a faɗi kaza ne, minal kaba'ir yin kaza. Daga ciki dai akwai shirka, akwai sihiri, akwai saba ma iyaye, akwai cin dukiyar marayu, akwai yi wa ainihin mata tsararru tsararru kazafi da sauran makamantan wannan. Alkaba'ir nan suna nan da yawa. Shi yasa wasu daga cikin masu ƙoƙari cikin malamai sun yi ƙoƙarin tattara wa'annan alkaba'ir din a cikin littafi. Akwai littattafai da ake kira Kitabul Kaba'ir, littafi wanda ya tara manya-manyan zunubai. Me ke nuna zunubin nan kabira? Idan nassi ya nassanta cewa laifin kabira ce, ko kuma laifin an jingina shi zuwa ga ainihin cewa mai yinsa ya kafurta ko ya rasa imani, to kabira kenan. Ko kuma an tara da azaba, ko yana jawo fushin Allah ko la'anta, duk wannan aikin kabira ne. Ko ma akwai haddi a nan duniya, zai zama kabira, kaman kisan kai, kaman shirka, kaman tsafi, kaman sata, kaman ƙarya, ƙazafi, raɗa da sauransu, da annamimanci. Duka wannan manya-manyan kaba'irai ne, manya-manyan zunubai ne, kaman shaidar zur, duka wannan kabira ne daga cikin kaba'ir. Wal fawahish, fawahish shi ma kabira ne, wani ɓangare ne na kabira, amma shi yana zama kamar ambaton khasu ba da zikri am kenan. Alkaba'ir shine gamemme, alfawahish shu kuma laifuka ne, duk da cewa kuma manyan ne, kuma hankali ma yana kyamatar wannan aiki. Za ka samu mafiya yawan al'adu suna kyamatarsa, kamar zina, kamar luwaɗi, kamar mutum ya ce yana zuwa yana auren haramiyarsa, mutum ya ce zai je ya auri kanwarsa ko ya auri mahaifiyarsa. To za ka ga mafiya yawan al'adu suna kyamatarsa. To wannan baicin kasantuwansa ma kabira, kuma alfawahish ne, alfasha ne. To duka waɗanda suke kyautata ayyukan suna nisantar irin waɗannan ayyuka ne, illa lamam, sai dai ƙananan zunubai. Ƙananan zunubai kam Babu yanda sai wanda Allah subhanahu ta'ala ya tsare ka. Ba wanda ya isa ya ce ya tsira daga ƙaramin zunubi. Abinda ake nufi da ƙananan zunubai shine abinda aka tsawata, ba wai babu zunubi a kai ba, amma dai ba a tsananta zunubin mai girma a kansa ba. Ba a ce mutum ya yi ya kafurta, ko akwai azaba tanadadde ko la'anta ko makamancin wannan, babu shi. Daga ciki irin wannan shine kaman kallon mace. Ya ka kalli mace wanda ke ajnabiyya, matar da ba matar ka ba, ba haramiyar ka ba, ka zura mata ido. Wannan yana daga cikin as-sagair. Ko kuma a'a, wajen zama ya haɗa ku da mace, jikinka yana gugan jikinta, sai ka ji wani sha'awa a jikinka, wannan kabir sagair ne. Kuma wayannan sagair din shi kuma ba abin renawa ba ne ba. Don manzo sallan ya ke cewa wayannan sagair da ake renawa, to idan suka yi yawa fa suna iya ƙona mutum. Don ya kwatanta kamar mutane da yawa ne, inda in an ce mutum ya ɗauko itace guda ɗaya ya ce zai ƙona ko ya dafa abinci da shi, ba zai iya biya masa buƙata ba. Amma idan mutane sun kai bakwai ko takwas ko 10, kowa ya zo da itace ƙwaya ɗaya, an haɗa sai ka ga ya ƙona abin da ake son ƙonawa. To haka as-sagair, yau kayan ajiye, gobe kayan ajiye, yana taruwa har kuma ya zo ya zama shi ma da matsala ne ga mutum. Saboda haka shi as-sagair ba a son mutum ya yi shi da niyya. Amma idan mutum ya yi cikin kuskure, shi ba maganan tuba wani, istighfari ne kawai. Amma kabira da alfasha, to ba abin da ke kankare shi sai tuba tare da sharuɗan tuba ɗin. Saboda haka Allah ya ce illa lam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Sai Allah ya ce Ubangijinka mayalwacin gafara ne. In ka aikata alkabira ka duba, zai gafarta maka. In ka aikata alfasha ka tuba, zai gafarta maka. Haka ma in ka aikata ƙananan zunuban ka yi istighfari, Allah subhanahu ta'ala zai gafarta maka. Su wannan ƙananan, abin sha'awa dangane da Allah subhanahu ta'ala shine in dai ka nisanci manyan fa, to sallolinka suna wanke maka wancan, ko da baka yi istighfari ba. Tsakanin sallan azhar zuwa la'asar mukaffiratun, tsakanin Ramadan zuwa Ramadan kaffara ne, tsakanin umra da umra, juma'a zuwa juma'a, duk yana kankare zunubai. Mun fahimci wannan? To amma fa da sharadin sai ka nisanci manyan. To saboda nuna mana mai faɗi da kuma yalwatan ainihin gafaran Allah subhanahu wataala. Wa alamu bikum, Allah shine mafi sani dangane da lamarinku. Iz ansha'akum min al-ard, a yayin da ya fiddo ku, ya halicce ku daga ƙasa. Ma'ana in ya ce ya halicce ku, ma'ana ya halicci kakanku Annabi Adam alaihi salam daga ƙasa. Wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, haka kuma ya samar da ku a yayin da kuke cikin yan tayi a cikin cikin mahaifiyanku. Wannan kuma lokacin da ya halicci mutum da igo daga igon mani har ya girma a cikin ciki daidai adadin watanni da ya kamata ya zauna a cikin ciki, kuma ya zo ya fita duniya. To kaga source na ɗan adam guda biyu ne. Tushe na farko shine ƙasa, tushe na biyu kuma shine mani. To wa'annan abubuwa guda biyu gaba ɗaya abubuwa ne wanda suke da daraja. Ƙasa abu ne wanda ke da daraja. Me ake sakawa a ƙasa? A ƙarƙashin ƙasa ina ne wuta yake? Ƙasa. Aljanna yana sama. Matsayi ina ake su zubawa? Ƙasa. Ina ake binne gawa? Ƙasa. Ƙasa kome. Saboda haka nuna cewa ƙasar ba wai abu ne mai daraja ba. Mun fahimci wannan? Saboda haka ka san tushen kafa ba wai wani abu da za ka yi ƙaho da girman kai ba ne. Kai ba komai ba ne daga asali, daga ƙasa ne. Ƙasan kuma yanzu ƙasa in ya taɓa jikinka kana bari kankarewa za ka yi. Sallah kai ka ƙare, sai ka share goshinka, za ka so ƙasan nan ya taɓa. Me yasa? Yanzu da turare ne karkarewa za ka yi? A sai kenan ba daraja ba ne ƙasar. Mun fahimci bayani? To a sai kenan tushen mutum daga farko ba abin da mutum zai tsaya yana alfahari akan mutane ba ne, yayi takama ya tinkaho, don sanin asalinsa. To tushe na biyu kuma shine mani. Shi ma ƙazanta ne, in ya taɓa jiki wankewa ake yi. Kamar majina ne, da karan ka ga shi kana kyamatansa. In ka ya bushe a jikin kayan kama, in kana cikin mutane da ya bayyana suka nemi wani abu ka rufe don kar a gani. Me yasa? Saboda kana ga ƙazanta ne. To shine tushen ɗan adam a guda biyu nan, hanya biyu nan. Babu wani mutum wanda ya zo duniya ba ta hanya guda biyu nan. Asali ta wannan hanya guda biyu ne. Saboda haka Allah ya ce fala tuzakku anfusakum. Tunda dai haka ne source naku, ta nan ne aka zo, kar ku tsarkake kawunan ku. Kar ka zuwa kana wanke kanka, kai kafiyoyi ne, eh, ni kaza ne, kana tinƙaho, kai kaza ne, kai kaza ne. To taskiyatun nafsi abu ne wanda Allah subhanahu wataala bai so.
Ana son ɗan adam ya zama mai tawazu, ya ƙasƙantar da kansa. In ma za ka tsarkake mutum, sai ka ce kana tsammani shi kaza ne. Ba za ka buga ƙirji ka ce kai mai tsoron Allah ba ne, ni taqiyullahi ne, a'a, ni mu'min ne, ni cewa ni mumini ne, ni waliyi ne. A'a, ba kai sa ba, ba kai sa ba. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum. Shi yasa manzo su sallah hatta sunaye, in dai sunan yana nuna taskiya, manzo Allah ya hana. Shi yasa ya hana a kira mutum albar, nagarcecce, a'a, babu. Ko ka ce taqiyu ko mu'minu, a'a, sai da ka ce Abdul mu'min, ko ka ce mukhlis, a'a, kar ka tsarkake kanka. Duka wannan Allah subhanahu wataala shi yake tsarkake wani. Ba a so a sa suna irin wannan, ballantana kuma ka zama da kai har ka ɗauka wa kanka title ne ana kiranka da walitaka, har ake kuma mutane ma sun dinga ɗauka suna kiranka, wannan waliyin Allah ne, wannan waliyi ne, wannan waliyi ne, har ya zama na kuma shi kenan shi ma yayi doro akai, yana ganin kamar ya zama sama da mutane shi, ko ya zama kamar ƙaramin annabi ne shi ma. Me yasa? Saboda wannan taskiya ne. To saboda haka ba a taskiya a shari'a, a sunnan annabi ba a tsarkake mutum. A bari Allah subhanahu ta'ala yuzakki man yasha, shi yake tsarkake wanda ya ga dama. Ku kan ba za ku tsarkake kawunan ku ba. Mun fahimci wannan? Saboda me yasa? Sanin tushe, sanin tushe, sanin tushe. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya ce huwa alamu biman ittaqa, shine mafi sanin wanda yake jin tsoronsa. Shi kuma attaqwa, manzo Allah ya ce ga mahallinsa, attaqwa hahuna, wa ashara ila sadrihi thalathan, ya nuna zuwa kirjinsa yana cewa tsoron Allah a nan zuciya yake, a nan zuciya yake. Kuma waye ya san abin da ke cikin zuciya in banda Allah? A sai kenan za ka cewa wannan mutum waliyi ne, a wajen Allah ba waliyi ba ne. Me yasa? Saboda ƙila in ya fito ne zai fito maka da kayan waliyai da carbi da magana irin na waliyai. In ya shiga ɗaki ya rufe kuma ƙila yana yin wasu abubuwa wanda ma ya saba na waliyai. Kaga Allah ya sani, kai baka sani ba. Saboda haka kai ba za ka yi tsarkake mutum ba, ka bari wanda ya san abin da ke cikin zuciyar mutum ya tsarkake shi. Duk wanda Allah ya tsarkake shi ne tsarkakeke. Saboda haka in wanda ba Allah ya ne tsarkake shi ba, sai dai ka yi ce kana sa rai wannan muttaqi ne, wannan taqiyun ne, asibu annahu taqiyun, ina sa rai cewa wala uzakki ala Allahi ahada. Ba na tsarkake wani akan Allah, amma dai ina sa rai saboda ayyukansa da kuma zahirinsa mai tsoron Allah ne, mumini ne, mai ikhlasi ne, mai kaza ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Amma fa kana sa rai, ka kyautata masa zato ne. Kaga nan baka yanke hukunci ba. Amma wani zaka ji yana kira, ana kiran wai ni dan aljanna, wai ni dan aljanna, suna ne wai don kawai yana kyautata wa mutane yana kaza, sai a ce wai ni dan aljanna. Ba a yin haka. Sai dai ka ce kai, ayyukansa muna sa rai wannan Allah zai samu rahama, Allah zai samu aljanna bisa ga zahirin ayyukansa. Sa rai ake yi. Mun fahimci wannan? Na'am.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Allah madaukakin sarki a wannan ayan ya sauka ne kamar yadda malamai suka yi bayani akan wanda ake kiransa Walid bin Mughira. Walid bin Mughira yana halartar majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana sauraron karatukan Annabi, kuma wannan karatun Annabin sai ya tasirantu a jikinsa, sai har ma ya so ya musulunta. Ya yi yunkurin zai musulunta, sai wani kuma kafirin sai ya haɗu da shi, sai ya zazzage shi, ce ka ba mu kunya, yanzu kai za ka zo ka biye wa addinin yaran nan har ka yi watsi da addinin kakanninka. In akwai wani wanda muke tsammani zai zama na ƙarshen karɓar wannan addinin, kai ne, amma ta yaya za a yi yanzu kuma ka zo? Walid bin Mughira ya ce to, a gaskiya na ji bayanin da aka yi, Kuma na tsorata da azaban wuta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani na, saboda haka ina jin tsoron azaban Allah. Sai wannan ya ce masa, to idan ka yadda za ka biya ni, ni kuma idan muka je lahira sai in ɗauke maka wannan dukkan zunubanka ne. Kuma sai ya yadda akan wancan zai rinka biyansa, maƙudan kuɗi suka shirya akan zai ci gaba da biyansa. In sun je lahira shi kenan, shi kan lami lafiya ya je, shi ya so duk wani azaba da za a yi wa Walid bin Mughira sai a yi masa. Mun fahimci wannan? To shi ne sai Walid bin Mughira sai ya bashi, ya fara biyansa. Tafiya ya tafiya, Walid bin Mughira sai ya zo ya dan bashi kaɗan, daga baya ma ya zo ya daina bashi, ya fahimci cewa abun shirme ne. To shine Allah subhanahu wa ta'ala sai ke gaya wa Annabi, a fara'aita allazi tawalla, ba ni labari, ba ka ga wannan da ya juya baya ba? Da yana zuwa majalisinka yana ɗaukan ilimi, yana fahimta, yana sauraron karatukanka, amma yanzu ya juya baya ya daina zuwa. Wa aqa qalilan, sai rinka ba ma wanda yayi alƙawari ɗauke masa zunuban sannan ya bashi kaɗan, wa akda, sai zo ya daina bayarwa, ya yanke bayarwa ne. To sai Allah yake tambaya, indahu ilmul ghaibi fa huwa yura. Shin shi wancan da ya ce zai ɗauke masa azabar da za a yi masa nan yana da wani ilimi na gaibu ne wanda yake ganin cewa lallai azaban zai iya ɗaukuwa, shi zai iya ɗauke masa? Azaba ne na lahira, in ba wanda ya je lahira ba wa ya san ya azaban yake? Wa ya san tsarin lahira har ya ce zai zo ya ɗauke maka azaba da za a yi maka? Haka kenan sai wanda ke da'awan ya san gaibu, to yana da ilimin gaibu dangane da lamarin lahira har ya san yadda ake azaban da zai zo ya ce maka, ya ce ma wani shi ma zai iya ɗauke masa azaba. Wannan fa ana maganar Walid bin Mughira. To amma fa a yanzu akwai waɗanda ake ruɗan su ma cewa za a tsiratar da su, za a cece su daga azaba, su yi duk abin da suke so su. Kuma waɗanda suke faɗan ɗin wasu suna faridin kansu a matsayin malamai ne, waliyai ne, kuma sai su yarda. Saboda haka sai kaga suna yin wani abu, ba sa sallah, ba sa yin azumi, ba sa kaza, saboda an ɗauke musu. In ma akwai wani azaba, wancan ɗin zai kuɓutar da su. Saboda haka kar mu ɗauka wannan labarin ya tsaya a wancan lokacin, a har yanzu labarin yana nan. Shin wanda ya ce maka ka je ka yi duk abin da ka ga dama zai ɗauke maka azaba ko zai cece ka, yana da wani ilimin gaibi da yake gani ne? Shine tambayar da za ka yi masa. Ka je ka ga wajen yadda yake ne? Tambayar da za ka yi masa, ka ji mai amsa zai baka. In ya ce maka ce akara maka Allahu, to wannan an ce azabar lahiran nan gaibi ne, to kai kan ka ila'in gaibin, ka ga yanda yake ne? Ana negotiating, akwai concession dangane da azabar lahira ne? Ana plea bargain ne a lahira? Eh? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce awalam yunab am lam yunabba bima fi suhufi Musa, ko ne ba ba su labarin abin da ke cikin littattafan Annabi Musa ba, wa Ibrahim alladhi waffa, da kuma littattafan da ke littattafan Annabi Ibrahim, alladhi waffa, wanda ya cika umurnin Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ke cikin wayancan littattafan shine Allah taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta iya ɗauke ma wata rai laifinta. Wannan ƙarar yana cikin littafi. Wani kuma ya zo ya ce ma zai ɗauke ma, Allah kuma ya ce Allah taziru waziratun wizra ukhra, babu wata rai da za ta iya ɗauke wa wata rai laifinta. Duk abin da kai za ka ɗauka da kanka, komai yawan lodin ɗin ba wanda zai taimake ka. Kullum ba'in yawma idhin sha'anun yughni. Ai ranan ma ka ce ka gane wani ma damuwa ne, don shi bai son ka gane shi ma, kila za ka iya tuna wani haƙƙin ka ma a kansa. Don kowa yana nafsi nafsi ne. Ta ya zai zo ya ce zai tsaya wai ne bari in taya ka? Ba zai yi ba. In dai uba zai guje wa ɗansa, ɗa zai guje wa uba, miji zai guje wa mata, mata za ta guje wa miji, ɗan uwa zai guje wa ɗan uwa, to ta ina maganan malami zai tsaya ya ɗauke wa muridi? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Inda za ka san cewa ba zai yiwu ba, ka shiga matsala mana, kai ka kotu ka gani, a yanke hukunci za ka je kurkuku. Sai zai ce a wannan muridi na ne, ku sake shi ne ku kai ni kurkuku. Haka daga nan duniya in ya iya yayi a nan duniya, to zai iya a lahira kenan. Amma kuma ba zai yi ba, ba zai yi ba. Ko bashinka ba zai biya maka ba.
To saboda haka kar ka ruɗu, ka tsaya ka kuɓutar da kanka daga nan duniya. Kar ka yadda ka je lahira da tarun lodi na kaya, don in ka je shi to dole kai za ka ɗauka. Haka kuma hadisai suka tabbatar na.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Sai Allah ya ce abun da ke cikin wayancan littattafan, na farko dai wani ba zai iya ɗauke ma wani laifi ba. Sannan kuma wa an laysa lil insani illa ma sa'a, sannan kuma babu ga mutum face abun da ya aikata. Ba za a ɗauki kuma ladan wani a baka ba, iya abun da ka aikata shi za ka samu. Bakin ba za a wani ba zai ɗauke maka laifi ba, to kuma kar ka ɗauka cewa in aikinka ya gaza kuma za a ɗauko na wani a ciki ta maka. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, iya abun da mutum ya aikata shine nashi. Saboda haka shi yasa ka zage ka yi aiki a nan duniya, ka karanta Ƙur'ani, kar ka mutu wai a zo ana karanta maka Ƙur'ani. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wanda ya karanta maka Ƙur'ani shi ake rubuta wa lada, saboda kai kan ba za a ba abun da ka aikata shine kawai. Wannan zahirin aya ne ko? Yauwa. Duk abin da ba nassi ba ne ke cewa in kai ladan zai kai ga wai ne, to in an yi ba za a samu wannan ladan ba. Ka zo ka yi ta sallah kana nafilan dare ka ce ka yi ma wai ne, ba inda zai je. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ka zo ka yi ta zikiri kana zikiri da salatin annabi ka ce ka yi ma wai ne, ba zai je gare shi ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mun fahimci wannan? Saboda haka tunda ka gane haka, kar ka jira wai in ka mutu ne a maka. Kai ta karanta Alqur'ani, ka yawaita zikiri, ka yawaita istighfari, ka yawaita salati, duk ayyuka na ibada, ka yawaita nafilfilu, azumi da sauransu. Saboda wannan shine ma sa'a, abin da ka aikata, kuma shine abin da za ka samu. Mun fahimci wannan? Wannan shine ayyuka da ake ganin cewa zai kai gare ka, shine abin da ɗanka ya yi maka. Saboda ɗanka kuma kasbu nafsik ne, kai ne ka samar da ɗan, kai ne, shi yasa aikin ɗan zai iya zuwa gare ka. Amma sabanin haka ba zai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata Ibnu adam in qada amalu illa min salati. In dai ɗan adam ya mutu, to aikinsa ya tsaya fa kaf, sai guda uku. Guda uku nan gaba ɗaya shi ne yayi, ba wani ne zai masa ba. Sadaqatun jariya, lada mai gudana in shi yayi, kamar tona rijiya, kamar gina masallaci, gina makaranta, gina gidan marayu, gera hanya, shuka bishiya, kaga duk shi yayi wannan. Koda ko baya a raye, yana cikin kabari, ladan zai rinka zuwa wajensa, amma waye aikin? Shi yayi. Saboda in wani ya gina masallaci, in zo in gina masallaci in ce to wannan masallacin na gina, ladan ya je wajenka, ba zai je ba, sai dai wajena zai je, sai dai wajena zai je. Don annabi ya ce in qada amaluhu illa min salasin, sai sadaqatul jariya da shi yayi, ko ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi da ake amfana da shi, kuma ilimi nan ma shi ya sanar, ya koyar da ilimi, ake amfani da ilimin, to nan zai samu lada, ladan ba zai tsaya ba. Amma kaga tushen shi aikinsa ne, aikinsa ne koyar da ilimi ne. Aw waladun salihun yad'ula, ko ɗa na gari da zai rinka masa addu'a. Saboda haka idan mutum ya mutu, ɗansa ya ɗauka daga cikin dukiyansa ya gina masallaci ya ce domin mahaifinsa, zai je, saboda annabi ya ce ya cire ɗan a cikin wa'anda aiki yake tsayawa. Amma banda wannan, don ka tara almajirai ne kawai su sauke Alkur'ani, sai su sauke su samu lada, su ci masa, su ci goro, su watse. Kai kuma wa Allah ya lil insani illa ma sa'a. Saboda haka ku gane wannan. Yauwa, kar ka ce kai kan kana in ka zo mutuwa ka bar wasiya, in an zo a sauke mini Qur'ani, ba zai maka amfani ba Allah, don ba nassin da ya nuna cewa zai amfani, sai nassin da ya nuna ba zai yi ba. Kaga wannan da wancan hadisi ne. Saboda haka mu tsaya mu yi aiki ne kawai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Wa anna sa'yahu sawfa yura, kuma aikinsa da sannu za a gani. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Duk aikin da mutum yayi sai ya gan shi. Za ka gan shi, in alkhairi alkhairi, in ma sharri sharri. Saboda haka mu zage mu yi aiki na alkhairi, mu nisanci aikin sharri. Na'am. Summa yujzahu ko, sannan Allah subhanahu ta'ala zai masa sakayya, aljaza al-awfa, kuma sakayya cikakke ba tare da tauye masa ba. Shi wanda ya aikata laifi, cikakken sakamako da za a yi masa shine ba za a ƙara masa kan laifinsa ba. Shi kuma wanda ya aikata aiki mai kyau, cikakken sakamako da za a yi masa, ba za a tauye masa abin da ya yi ba, za a ba shi cikakke, kowanne za a cika masa sakamako. Na.
وأن إلى ربك المنتهى. وأنه هو أضحك وأبكى. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى. وأنه هو أمات وأحيا. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. وأن عليه النشأة الأخرى. وأنه هو أغنى وأقنى. وأنه هو رب الشعرى.
Na'am. Allah ya ce wa anna ila rabbika muntaha, kuma ka sani wajen Ubangijinka a nan ne tikewa yake. Duk tashi faɗi tashi da muke yi, idan muka mutu za mu koma ma Allah kenan. Idan muka ga Allah, babu wani waje wanda yake gaba da Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta? A gare shi ne makomin, shi yasa muke ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mu ga Allah ne kuma gare shi za mu koma. Babu wani waje da za a koma ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Shi Allah wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah shi ne ya samar da dariya kuma shi ya samar da kuka. Allah subhanahu wa ta'ala, kaga dariya da kuka kishiyoyi ne, amma duka Allah ne subhanahu wa ta'ala ya samar da su cikin ƙuduransa. Za ka samu a lokacin da wayannan suke murna, suke dariya, ake fati, a wayannan lokacin ko za ka samu wasu suna juyayi, suna zaune suna kuka. Wayannan sun samu, wayannan sun rasa. Allah shi halicci dariya kuma yake sa ka dariya, shi halicci kuka kuma yake sa ka kuka, ya sa ka farin cikin da zai sa ka yi dariya, ya jarrabe ka da baƙin cikin da zai sa ka kuka. Duka wannan a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Saboda haka duka biyu halittan Allah ne kuma tasarrufi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu huwa amata wa ahya, kuma Allah shine wanda yake kashewa kuma shi yake rayarwa. Shi yake kashe wanda ya ga dama kuma yake rayar da wanda ya ga dama. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal unsa, kuma shi Allah shine mahaliccin dangi biyu wanda yake maza da mata, namiji da mace. Duk wani halitta Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi ne namiji da mace. Malamai suka ce banda mala'ika ko? Su ba su da jinsin maza ko mata. Yawwa. Amma sauran halittu akwai miji, akwai mace. Allah subhanahu ta'ala shi ya san su, wanne ne namijin, wanne ne ta macen, baicin wanda mu kuma muka sani. Allah subhanahu ta'ala shi ya halicci wannan. Min nutfatin idza tumna, ya halicci mutum daga namiji da mace, min nutfatin, daga mani, idza tumna, a lokacin da mani ya fito daga ainihin gadon bayan namiji ya shiga cikin mahaifa na ainihin mace. Wa anna alaihi nash'atal ukhra, kuma Allah ya ce yana kansa yayi tashi, ya tada mutane kuma wani tashi daban kuma bayan an mutu. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya yi alkawari zai tashi mutane, zai tashi mutane saboda taro na mahshar. Zai tashi mutane don a yi hisabi, a yi kisasi, a yi duk wani jaza'i, sannan a komar da kowa inda zai koma, shine ko aljanna ko kuma wuta. To wannan tashi din tabbas akwai shi, wanda wasu suka musanta daga cikin kafirai, amma Allah subhanahu ta'ala ya ɗaura ma kansa wannan nauyin ta da mutane ɗin nan. Wa annahu wa agna wa agna, Allah subhanahu ta'ala shi yake wadatarwa kuma ya ainihin gamsar da kai, ya isar maka da wannan wadata. Alghina shine wadata na dukiya, alqana kuma shine wadata na zuciya. In Allah subhanahu ta'ala ya azurta ka da qana'a, to ka gama samun wadata.
Wani Allah subhanahu ta'ala yanda ya bashi dukiya, amma har yanzu za ka samu bayi da nutsuwa saboda yana ga dukiyan bai ishe shi ba. Wani kuma da Allah ya bashi gana'a, kaɗan Allah ya bashi sai kaga ya ishe shi. Shi yasa a ma'aikata za ka samu mutum wanda yake director ne, kila yana karɓan salarinsa ya kai 300,000, amma sai ka samu yaron gidansa wanda shi kuma salarinsa bai fi 100,000 ba. Wancan mai 100,000 yana da mata biyu da 'ya'ya, wannan matarsa ya kila yara uku, amma kuma zai zo yana karɓan bashi wajen wannan din. Me yasa? Saboda bai shi da ƙana'a shi. Wannan kuma da yake da ƙana'a sai kuma bai tada hankali ba. To shi yasa manzo sallam kullum yana roƙon arziki, yana roƙon Allah subhanahu wa arziki da ƙana'a da kuma kafa. Allah ya ce, annabi sallallahu alaihi cewa, ya Allah, ka sa arzikin Ali Muhammad kafafan, ka sa shi ya zama isasshe kawai, gamshashe, iya buƙata. Duk abin da zai wuce buƙata zai zama damuwa ne. Ba ana cewa ba za ka nema sama da buƙata ba, amma ka sani duk abin da ya wuce buƙata damuwa ne. In dai dukiya ne, in ya wuce bukatan ka, ya shiga sungulla. Da wa'inda suke da dukiya fiye da buƙata sun sani, sun sani adana dukiyar masu gulla ne. Duk wani abu in ya wuce bukatan ka, to fa za ka ga rara ɗin ya zame maka sungulla ne. Dole ka ɗauki lokaci ka raba kan hankalinka wajen mai kula da sauran. Mun fahimci wannan? To Allah subhanahu ta'ala shi yake wadatarwa, kuma shi yake sawa mutum ƙana'a a zuciya, ci cewa ya gamsu, ya samu ainihin wadatuwa a zuciya da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Ubangijin Allah ya azurta mu da ƙana'a. Wa annahu huwa rabbu shi'ra, lallai Allah Ubangiji shine ubangijin shi'ira. Shi'ira wata tauraruwa ce wanda mutanen Khuza'a su suke bauta ma wannan tauraruwa. To Allah subhanahu ta'ala shine ubangijin wannan tauraruwa wanda ake kiran shi'ira. To idan Allah shine ubangijin wannan tauraruwa, tauraruwan ta zama ne baiwa kenan ga Allah. To idan ta kasance baiwa, ta cancanci a bauta mata? Ba ta cancanci a bauta mata ba. A sai kenan kuskure ne a bauta mata. Nan yasa ana bautan abin da yake baiwa ne ga Allah. Wanda ya kamata a bautawa shine ubangijin wannan abin da ake bauta ne. Saboda haka Allah shine ya cancanta a bauta ma, ba wannan tauraruwa ba. Na'am.
وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى.
Na'am. Allah ya ce wa annahu, lallai shi Allah, ahalaka adanil ula, shi ya halakar da mutanen annabi Hud, su ne Adawa a karon farko. Ya halakar da su a yayin da suka ƙaryata annabinsa annabi Nuhu, annabi Hud alaihi salam. Ya halakar da su da iska. Wa samuda fama abqa, haka kuma samudawa mutanen Annabi Salihu, su ma Allah ya halakar da su, babu bai wanzar da su ba, babu mutum ɗaya da ya rage cikin su. Su samudawa da aka tashi halakar da su, ko jinsin su ba bari ba. Fama abqa, bai bar kowa ba dukkan. Sai dai kawai daga baya ce ma an kawo skeleton na wani abu mai girma, ce ko samudawa kenan, ko kuma an gaune ce kiran samudawa, amma dai ba asalin samudun ba ne. Don su kan fama abqa, Allah ya ce bai bar kowa ba. Wa qauma nuhi min qabl, su ma mutanen annabi Nuhu tun gabanin wa'annan Adawa da samudawan, Allah ya halakar da su. Innahum, su mutanen annabi Nuhu sun kasance, kanu, sun kasance, hum azlama wa adala, sun fi kowa zalunci, wa adala, sun fi kowa wuce iyaka. Allah ya ce wal mu'tafikatu ahwa, su ma mutanen mu'tafika, su ne mutanen garin annabi Lut, su ma Allah bai bar su ba. Ahwa, Allah ya kada garin, ma'ana lokacin da Jibril ya ɗauke garin gaba ɗaya zuwa sama, sai ya saki garin kuma ya koma ƙasa da faɗuwa, shine ahwa, ya faɗo daga ƙasa ya kife. Allah subhanahu wataala ya ce ya halakar da wannan. Fa gashaha ba gasha, abin da zai lulluɓe wannan garin ya lulluɓe wannan garin na nau'o'i daban-daban na azaba da wannan Allah subhanahu wataala ya halaka da wannan garin. Sai Allah ya ce fa bi ayi ala'i rabbika, da wani ni'ima ne na Ubangijinka ya kai dan adam ta tamara kake shakka baka yadda da shi ba?
Irin wa'annan ni'imomi na halitta, irin wannan ni'imomi da aka yi na maganan wadatarwa da irin abubuwa da Allah subhanahu wataala ya bayyana mana na yayi ɗin nan, to wanne ne cikin wannan ni'ima da kake shakkan cewa ba Allah ne yayi ba? Kaga babu wannan ni'ima kenan. Kowanne ni'ima Allah ne subhanahu wataala yayi su. Na'am.
هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة. ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Allah madaukakin sarki ya ce hadha nadhirun minan nudri al-ula. Wannan annabi mai gargaɗi ne kamar masu gargaɗin farko da suka gabata. Ma'ana shi ma annabi ne wanda ya zo da gargaɗi da kuma bishara kamar yadda annabawan farko suka zo da gargaɗi da bishara. Saboda haka shi ma annabi ne daga Allah subhanahu ta'ala, ya zo da gargaɗi kuma daga Allah subhanahu ta'ala gare ku. Azifatil azifa, Allah ya ce mai kusanta ya kusanta, shine tashin alkiyama. Tashin alkiyama ya kusanta. Laisa laha min dunillahi kashifa, kuma babu wani koma bayan Allah wanda zai iya yaye wa mutum wahalhalu na wannan rana ɗin. Tashin alkiyama ya kusanta, wahalhalun tashin alkiyama da azaba da irin wahala da tsanani na wannan rana, babu wani wanda zai iya yaye ma wani wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimci wannan? In an ce kiyama ta kusa, ta kusa, da yawa har yanzu suna ganin to tun yaushe, tun ba mu zo ba ana cewa, har yanzu mun ma mun tsufa ana cewa, ba daina cewa ba. Kusantar kiyama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala abu ne wanda yake kaɗan. Yanzu kai ne dan adam kake ruɗuwa da wannan. A kaddara ma ko kiyaman bai kusanta ba, idan mutuwanka ya zo kan ba kiyaman ka ya tashi ba kai. In dai mutuwa ya zo maka, kiyaman ka ya tashi. Bayan mutuwa akwai abin da ka iya yi ne? Bayan mutum ya mutu ba abin da ya iya yi. Kuma da zaran ya mutu zai fara hangan abubuwa kiyaman, saboda zai fara ganin abubuwa wanda bai saba ganin su a duniya ba. To saboda haka kar ka damu da cewa kiyama har yanzu da saura waye, a'a, ka kula da ainihin rayuwanka tukuna. Kiyamarka tana iya tsayuwa tun ma asalin kiyaman bai tsaya ba. Saboda haka shi kuma mutuwa kusa yake da kowane mutum, kusa yake da kowane mutum, kusancin ma kuma babu wanda ya sani. Shi yasa cikin minti 1 labari zai canza. Kana rabuwa da mutum a minti 5 za ka ji labari daban, ya bar duniya ne fa ba zai sake dawowa ba. Yanda suka ji labarin nan, wata ran kai ma labarin ka za a ji. To tun da haka ne ya kamata ne shiri za ka yi wa kiyama ne, don ba za ka iya guje ma kiyama ba. Baka isa ka ce kai ba za ka je ba, ka ja baya, baka isa ba. Kana so ba ka so, dole za ka je kiyama. To sai abin da ya kamata ka shirya zuwa kiyaman ne. Ka shirya zuwa kiyama. Ba yadda ba wai son ka ka zo duniya ba, haka kuma ba da son ka za ka bar duniyan ba, ba da son ka za ka je kiyaman ba. Amma idan ka shirya ka je, sai ka kiyaman ya zo maka da sauƙi. Amma idan baka shirya ba, to Allah yana tabbatar maka fa babu wani koma bayan Allah wanda zai iya yaye maka wahalhalun kiyama. Afa min hadha hadisi tajabun, Allah ya ce wannan zance na Alqur'ani kuke mamaki, wa tadhakuna wa la tabkun, har kuke dariya ba kwa kuka. A karanta Alqur'ani ne kuke izgili da shi, kuke dariya, Alqur'ani baya sa ku kuka. Wa antum samidun, a yayin da alhali ku kuna wasa a rafkane, ba ku damu da abin da ayoyi da kuma tadabburin ayoyin Qur'ani ba. Allah subhanahu wa ta'ala wannan tambaya ne na tawbih, tambaya ne amma na aibatawa. In dai mutum wannan shine halinsa, to tir da irin wannan ɗabi'a na cewa mutum ya zauna yana mamakin Qur'ani, har yana izgili da shi, har yana dariya a karanta Qur'ani yayi dariya. Wasu wasa ma suke da Alqur'ani din. Wasu wasa sai kaga ana dariya. Wasu dirama suke yi da Alqur'ani su rinka ba da dariya. Wannan yana jan baki, wannan zai fassara. In ka ji abubuwan da ake ba daɗin ji. Kuma Qur'ani Allah yake tambaya, wannan Qur'ani ne kuke yi wa haka? To kaga wannan tambaya ba zai wanye lafiya ba.
Allah da ya halicce ka, ya sauko da Alƙur'ani, ya maka wannan tambaya, kana irin wannan, ka san dai ba zai barka ba. Saboda haka mu girmama Qur'ani, mu nuna ladabi ga Qur'ani, musamman maganan Allah ne, yadda ba za mu yi wasa da Allah ba, kuma kar mu yi wasa da ainihin maganganunsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasjudu lillah, ku yi sujada wa Allah, wa abuduhu, kaɗaita shi da ibada. Wannan shine ƙarshen Suratul Najmi. Kai tsaye ban sani ba akwai lokaci? Eh, lokaci yayi? To insha Allah gobe sai mu tashi akan farkon suratul aini Al-Qamar kenan. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.